Na rasa me yasa Asma'u ta daina ɗaukan wayata.
Kawo, zakka za a raba ni na ga kuɗi haka?
Wannan ai kuɗin auren ƙaninka ne Kasim da Rufaida.
Wai su Uncle Sani ne suka je can gida, wai Hajiya ta bada kuɗin sadaki da maganar sa rana da ni da Kasim.
Kuma an ce mana ita matar da ya aura tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Kuma tun daren jiya tare gidanta, kuma mu ba mu san gidan ba.
Tun da na fara aure duniya sai yanzu ni ya dacen mata, ni ya sai yanzu ni ya dacen armi.
Baba, wallahi da gaske ne, ni da kaina aka zo har cikin gida aka same ni aka ce wannan matar tana da HIV.
Garwashi.
Wallahi Malam Sani, ƙarya suke yi. Su zo har gida su min shari cikin gidana.
Yana da zafi.
Dan Allah, Dr. Bala yana nan? Wajensa muka zo.
Eh, yana nan, amma yana ganin patient ne. Ku jira a nan, in ya gama sai a baku kati.
To kuma wallahi bar ku ja. Duk in an kai gwajin ka an ka tabbatar Labiba ba ta da ciwon ga, wallahi kowace kusa ta ban gida. To ka ji na rance, a'a, ba su kawai ba su, sai na gwada musu in mahaukaci suke to gaban su nake wallahi.
Abin da yake ƙunshi a cikin wannan takarda ta gwaji ya nuna cewa ba kwa ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Sabbe ni yawa kuma da.
To, magana ta gaskiya, ba zan iya cewa komai akan sakamakon gwajin ka ba, domin ka tabbatar mana da cewa ka kwana a ɗakin amarya.
Ban gane me kaka nuhi ba. Yi min magana wadda hankali na zai ɗauka, likita.
To, magana ta gaskiya, wannan aiki namu baya nufin ha'intar wani ko cutar da wani, domin dukkanin abubuwan da muka yi za mu tsaya a gaban Allah kuma za a yi hisabi. Da wannan nake baƙin cikin sanar maka da cewa amaryarka Labiba tana ɗauke da ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Garwashi. Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja.
Sassauci Islamic Medicine mun ƙara inganta muku magungunanmu fiye da da. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da al'aura don biya wa kai buƙata. Albishirinku, mun inganta muku magunguna. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yamutsewar fata, istimina'i idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To ƙarshen wahalar ku ta zo bi iznillah. Akwai maganinsa ingantacce muna haɗawa a cibiyar mu ta Sassauci. Muna ba da maganinsa ana amfani da shi tsawon sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Olsa ma ba a bar ku a baya ba, shi ma muna da ingantaccen magani a Sassauci Islamic Medicine. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na sanyi. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Idan kana so ka tabbatar da ingancin magungunanmu, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook. A nan ne za ka ji yadda al'umma suke godiya da son barka. Gargaɗi ga kwastomominmu, ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya. Masha Allah, mun gode sosai.